La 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 la. Allah kawo mu kashe. Uba Allah.
Uban Jagwal, ya ake ciki ne?
Ta samu ne.
Lokaci yayi fa.
Me ya faru?
Dan wata ne yake neman dala.
Kai.
Wani mai zai siya, aka ce wallahi ba za a karɓi naira ba, dala kawai ake buƙata. Na ce to ai ko adadin dalar nan mutum ɗaya ne za a iya samu a guri. Da Allah ni yanzu ko rabin buhu ka taimaka ka ba mu a settling payment ɗin nan.
A kai, ni fa yadda na aune ta har yanzu bata kai gejin da zan siyar ba.
110 goma ba ka siye ta ba.
To ba a gaban ka na bada la'adar 15 biyar ba?
Yanzu dai
125 biyar na siye ta.
To me kake so kai da ita? Nawa kake so ta kai kafin ka siyar?
Kai baka ji abin da aka faɗa ba?
Eh, na ji.
Hasashe fa yanzu 6,000 ake so ta kai.
Kai kana nufin sai ta kai 6,000 za ka saki taka?
To ai ni sai ta yi ɗoriya ma, saboda ba na son cire la'ada a kuɗi na. A saman nake son cire la'adar.
Uban Jagwal, dan Allah ka ba mu rabin buhu, kar ai asarar kuɗin nan.
Kai, in kana da wata ma ni zan iya sara, amma wannan tawa ba ta siyarwa ba ce.
Buhu uku sai da kai fa. Ɗari da goma ni fa ni a gabana ka sai dalar nan fa 110
To shi Ka ce in zai siyar min da refinery ɗin sai in bayi dala, amma in dai ba haka ba, ba wannan magana. Refinery ɗin kaga tunda ba mai yin bayi ko dala 200 ce.
Ka uban Jagwal.
Ku yi shawara.
To shi ke.